Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wannan safiya da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC za ta fara rajistar ƙuri'a a shirye-shiryenta na tunkarar zaɓen 2027. Hukumomi a Afirka ta Kudu sun kama mutane sama da 1,000 a wuraren haramtattun mahaƙar ma'adanai. Ƙungiyar Hamas ta sake jaddada matsayinta na cewa ba za ta taɓa ajiye makamai ba har sai an tabbatar da samar da 'yantacciyar ƙasar Falasɗinu a yankin Gabas ta Tsakiya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce za ta fara rajistar ƙuri'a ta intanet a ranar 18 ga watan da muke ciki na Agusta domin tunkarar zaɓen 2027. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana haka yayin wata ziyarar ban girma da hukumar wayar da kan jama'a ta NOWA ta masa a hedikwatar INEC da ke Abuja. Hukumar INEC na shirin fara wannan rajista ne domin zaɓen gwamnan jihar Anambra da za a yi a ranar 8 ga watan Nuwamban 2025 da kuma babban zaɓen 2027. INEC da NOWA sun amince da ci gaba da yin haɗin gwiwa a fannin wayar da kai game da harkokin zaɓe da amfani da ƙirƙirarriyar fasahar AI don bunƙasa harkokin zaɓe. Babbar ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma a Najeriya ta sanar da janye yajin aikin kwanaki 7 da ta fara yi bayan cimma matsaya da gwamnatin ƙasar. A ranar Laraba ne ma'aikatan jinyar suka fara yajin aiki a faɗin ƙasar bisa zargin gwamnati da kasa cika alkawarin ƙara musu albashi da alawus alawus da kuma ƙara yawan ma'aikata haɗi da inganta wuraren ayyukansu. A ranar Juma'a ne ministan lafiya na Najeriya Muhammad Ali Pate ya ce ƙungiyar ta amince da janye yajin aikin bayan yarjejeniyar da suka kulla. Hukumar bayar da agaji a Najeriya NEMA ta ce akalla mutane 165 ne suka mutu sai wasu 82 da suka bata sakamakon ambaliyar ruwa da ta auku a sassan ƙasar a bana. Hukumar ta ce baya ga adadin mutane da suka mutu a wasu 119,791 sun gamu da matsalolin rushewar gidaje ko lalacewar wuraren sana'a, duk dai sanadiyar ambaliyar ruwa daga farkon shekarar nan zuwa yanzu. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Jami'an tsaro a Afirka ta Kudu sun kama mutane sama da 1,000 bisa laifin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a wani samame da suka kwashe kwanaki da dama suna yi. Wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ƙasar ta fitar ta ce mafi yawan mutanen da aka kama ba 'yan asalin ƙasar ba ne, kuma ba su da cikakkun takardun shaidar zama a ƙasar, duk da dai har yanzu ba a bayyana ƙasashensu na asali ba. Cikin watanni 3 da suka gabata ƙasar ta ƙara ƙaimi wajen tsabtace ayyukan haƙar ma'adanai ganin yadda masu haƙa ba bisa ƙa'ida ba suka mamaye fannin. A watan Janairun da ya gabata mahukunta sun kama mutane sama da 2,000, cikin wannan adadi guda 1,128 'yan asalin ƙasar Mozambique ne, sai guda 473 da suka fito daga ƙasar Zambia, kana wasu 197 'yan ƙasar Lesotho. Hukumomi a Malawi sun ce ƙasar ta yi nasarar cimma muradun Majalisar Ɗinkin Duniya wajen yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Kamar yadda rahotanni suka ce ƙasar ta kasance guda daga cikin ƙasashen da suka fi yawan masu ɗauke da wannan cuta, inda hukumomi suka tabbatar cewa daga wato ana samun mutum ɗaya cikin mutane bakwai da ke ɗauke da ƙwayar cutar a shekarun 1990. Sai dai a yanzu hukumomi sun bayyana cewa an samu raguwar adadin masu ɗauke da wannan cuta.
RFI.
Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar Hamas ta sake jaddada matakinta na cewa ba za ta taɓa ajiye makamai ba har sai lokacin da duniya ta amince da samar da 'yantacciyar ƙasar Falastinu a yankin Gabas ta Tsakiya. Wani abu da zai sake mayar da yarjejeniyar zaman lafiya da ake ƙoƙarin ƙullawa baya. A halin da ake ciki yanzu haka ana wata tattaunawa wadda ba ta kai tsaye ba tsakanin Isra'ila da Hamas domin ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60 da kuma sakin mutane da ke riƙe a hannun ɓangarorin biyu. A Talatar da ta gabata ne ƙasashen Qatar da Masar suka sanar da matakin ƙasashen Saudiya da Faransa na goyon bayan samar da ƙasar Falasɗinu domin tabbatar da dawwammamen zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. To amma ƙasashen sun ce hakan za ta yi ne kaɗai idan har Hamas ta amince da ajiye makamai ga mahukuntan Falasɗinu da ke Ramallah. A wata sanarwa da Hamas ɗin ta fitar ta ce ba za ta taɓa ajiye makami ba har sai ta tabbatar da samun 'yancin kan Falasɗinawa da kuma ayyana birnin Kudus a matsayin babban birnin ta.
Kotu a Colombia ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Alvaro Uribe hukuncin ɗaurin shekaru 12 a gidan yari bayan samunsa da laifin almundahana. Uribe, wanda ya mulki ƙasar tsawon shekara 8, ya ce zai ɗaukaka ƙara. A shari'ar da aka shafa tsawon lokaci ana yi, an same shi da laifin haɗa kai da jami'ai masu tsatsauran ra'ayi a lokacin mulkinsa wajen cizguna wa mutane. Tsohon shugaban dai ya yi fice wajen murƙushe 'yan tawayen FARC kuma yana da ƙarfin faɗa aji a ƙasar ta Colombia.